To malam, ka faɗi girka. Mai sauraro zai so ya ji wai mecece girkan nan ne kafin mu ci gaba.
Girka a gurguje, duk da za mu zo bayanin ta a gaba, shine a girke aljani a jikin mutum. Ya zama ba korar shi za a yi ba, sai dai a zaunar da shi.
A jikin mutum?
A jikin mutum dindindin har mutuwa. Misali.
To kuma shi da aka kai shi a nemi magani kuma sai a sauke ma a mai girka?
Ai a wancan lokacin wai shine hanyar magani. Misali, aljani ya hana mutum tafiya, ko aljani ya hana mace aure, ko aljani ya sa mutum ciwo. An rasa yadda za a yi, sai a zo a yi masa girka, a haɗa kayan girka da 'yan kajin da ake yi da saki-saki, sai a kirawo makaɗa su zo kan mara lafiya, sai ta kiɗa, ana kiɗa, ana kiɗa. Wasu kuma suna kirari, a kira taken wannan aljanu, a kira taken sarkin aljanu, a kira taken uban galadima, a kira taken bafulatana, a kira gasu nan a
To malam, ai da za ka ɗan taɓa mana taken nan.
To sa ce kar wani ya ce to malam ya aka yi ko ya zauna gaban 'yan bori.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Kafin mu ci gaba da haska muku bidiyon, kafin nan muna so don Allah dan Annabi, idan wannan shine farkon ka mana ziyarar ku wannan tashar tamu mai albarka,
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Aminu Kano TV.
Muna so da ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma sannan kuma shine zai ba ku daman kasancewa da mu tare da samun labarai da ɗumi su masu tushe da asali. Ku dai kawai ku danna subscribe ɗin tare da danna ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki shine wanda zai dinga mana bayani dangane da ire-iren aljanun nan da kuma yadda za a bi hanyoyin da za a ga an samu tsari da aljanun, da kuma zai gaya mana hanyoyin da ake bi wajen haɗuwa da irin wannan aljanun, sannan a kawo hanyoyin da za a sannan Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki zai gaya mana hanyoyin da za a bi wajen ganin cewa ba a haɗu da irin waɗannan aljanu daban-daban ba. Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, mune maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu na Aljani Halitta Allah.
Na'am, to muna amsawa muna cewa assalamu alaikum.
Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki, a kwanakin baya an ƙaddamar da wata muƙala a Jami'ar Bayero ta Kano, Jami'ar Bayero ta Kano, wadda take da taken bori ko girka, hanyar magani ko bauta, a sashin nazarin koyar harshuna na Najeriya. Za mu so kafin a wannan shiri namu na farko za ka fara yi mana shimfiɗa dangane da menene aljani, sannan kuma muna so ita waccan muƙalar za mu so ita ma ka ɗan taɓo mana ita, tunda an ce bori ko girka, hanyar magani ko bauta, domin wannan shiri namu zai wayar da mutane ta yadda za su nemi shi kansa tsari da aljanin, da kuma idan an haɗu da aljanin ya shiga jikin ɗan adam, ta yaya ɗan adam zai rabu da shi. Dakta, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam Abubakar, ka yi magana akan aljani, ai bayani menene aljani. To, kowa da ni da ke da kai da mai ɗaukar kyamara da kowa mai jin mu zai ji ana ta cewa akwai aljani, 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 aljani. Kalmar aljani dai wato ta Larabci ne. Mu da Hausa sai dai a ce iska ko iskokai ko iskoki. Mu abin da muka sani kenan kafin zuwan musulunci ƙasar Hausa ba mu da aljani, sai dai iska. Saboda shi yana abinsa ne kamar iska, kamar kawai haka yake. Sannan aljanin nan kafin zuwan musulunci hatta Hausawa ma sun yarda da aljani. Don akwai wani abu da ake cewa kan gida.
To, kan gida. To malam, menene kan gida ɗin nan?
To kan gida wani aljani ne na gidan mutane. Misali, kamar yanzu mutane za su zo su ce daga yau kan gidanmu shine kaza. Ba za a ƙara cin kaza ba, ba za a ƙara yanka kaza ba, ba za a ƙara kaza ba.
Su canfa.
Su canfa. To.
Wannan sai ya zama kan gidansu, ko kuma ya zama wani aljani nasu wanda suke bautawa. Da dai abin da ya Tun kafin zuwan musulunci.
Kafin zuwan musulunci kenan. Na'am.
An san da akwai wannan, duk da za mu zo mu ƙara bayani a gaba akan abin da ya shafi kan gida ɗin da sauransu. Wannan dai a taƙaice. To kaga su ma sun yarda da wannan aljanin. Sannan ƙarin yadda da aljanin, akwai aljanin yana yin bori. Akwai ciwon da idan aka yi wa mutum jike-jike, aka yi masa magane-magane da hayaki-hayaki bai warke ba, za a ce to a kai shi wajen bokaye. A wancan zamanin. Kar yanzu ciwo ya kama ka ce ba za ka bar ka je wajen boka. A'a, musulunci ya hana wannan yanzu. To a nan su ma in sun ga mara lafiya sun kalle shi sai su ce, a to ai wannan ciwon ba naku ba ne, namu ne. To nan take za su yi ƙoƙari su ce su haɗa sauyoyi su yi masa girka.
To malam, ka faɗi girka. Mai sauraro zai so ya ji wai mecece girkan nan ne kafin mu ci gaba.
Girka a gurguje, duk da za mu zo bayanin ta a gaba, shine a girke aljani a jikin mutum.
To.
Ya zama ba kore shi za a yi ba, sai dai a zaunar da shi.
A jikin mutum.
A jikin mutum dindindin har mutuwa. Misali.
To kuma shi da aka kai shi a nemi magani kuma sai a sauke ma a mai girka?
Ai a wancan lokacin wai shine hanyar magani. Misali, aljani ya hana mutum tafiya, ko aljani ya hana mace aure, ko aljani ya sa mutum ciwo. An rasa yadda za a yi, sai a zo a yi masa girka, a haɗa kayan girka da yan kajin da ake yi da saki-saki, sai a kirawo makaɗa su zo kan mara lafiya sai ta kiɗa, ana kiɗa, ana kiɗa. Wasu kuma suna kirari, a kira taken wannan aljanu, a kira taken sarkin aljanu, a kira taken uban galadima, a kira taken bafulatana, a kira gasu nan a
To malam, ai da za ka ɗan taɓa mana taken nan.
To sa ce kar wani ya ce to malam ya aka yi ko ya zauna gaban yan bori. To ba za mu faɗi taken Allah yadda.
To shi kenan.
Amma a gurguje, idan aljani ya zama sarkin aljanu ne, akwai irin kirarin da za a yi masa. Ana masa kirarin nan shine zai bayyana, zai fara furje-furje. To an gane sarkin aljanu ne. In an yi taken sarkin aljanu aka ga bai hau ba, an mai kiɗa baya nan, to ba shi ba ne, sai a ɗashi wani aljanin. Haka za a yi ta yi, a yi aljani kaza. Makaɗan sun iya taken kowane aljani, shi ma wanda yake ɗan borin kowane ne ya san yadda zai yi kirarin wani aljanin. Ana zuwa kan aljanin yana jin an taɓa shi zai ce ni ne. Sai a ce to daga yau wane aljani kaza ne. To sai a fara shirye, ana ƙoƙarin girke shi, ana ba shi haƙuri, ya ce a nemo min kayana. Misali, idan ya ce a nemo min rigar saƙi kaza, kaya dai, wani ya ce kayan fulani, ƙorai, waye, ya ce a zube a ɗaki. To shi kenan ya daina cutar da mutum, zai bar shi harkokinsa, amma fa suna tare. Sai dai duk lokacin da aka kuskura wani ya zo ya yi kirarin aljanin nan, to zai fa zo.
Shi zai zo jikin mutum.
Zai zo jikin mutum.
To wancan kayayyaki da shi aljanin yake so an ajiye masa su a ɗaki.
Ai yana zuwa dama a ɗauko kayan sai sa. Wai shi ne fa hanyar maganin nasa na wancan Eh, haka suke.
A can a wancan lokacin.
Shi sa har yanzu zaka ji wai mutum an ce wai ya je ya za mu ce ne, ya je ya siyo ƙwarrai. Wata ta taɓa zuwa, na ji labarin an ce wai an ce a je a siyo ƙwarrai, na ce ku je ku ce ba za a siyo ƙwarran ba.
Su aljanin ne za su buƙaci a siyo ƙwarran.
Eh, a siyo ƙwarrai. Ko a ce a siyo tinkiya kyalla kyalla. Mu ba mu yarda da wannan ba. Bayan zuwan musulunci mu domin, amma dai can zaka ji wai a samu kyalla kyalla a aji. Ma'ana aljinin yana da kiwo a gidan. To waɗannan abubuwa dai haka shi suke gudanarwa, wanda in Allah ya dai a cikin, in Allah ya bamu lokaci, za mu nutsa a wannan duniyar mu gani, mu ga abin da ke faruwa. To sai aljani dai aljani, wannan su ne aljani a wajen su fa.
To malam, akan ce kamar nan ka ce iskokai, akwai aljani akwai shaiɗani. Shin menene bambancin aljani da shaiɗani?
To ai wato aljani, in an ce aljani akwai musulmi.
To.
Eh, akwai musulmai a cikin aljani, akwai kafirai. Shaiɗani yana ɗaya daga cikin nau'in aljanu kafirai wanda ba sa tsoron Allah. Shi ne bambanci. Aljani in ka ce duk aljanu shaiɗanu ne, to mutum ya yi saɓo ma. Dan me zai ce duk aljanu shaiɗanu ne? Akwai aljanu, ga suratul jinni nan, aljanu da suka zo suka ji wa'azi a wajen manzo Allah sallama, duk musulmai ne. To kaga gashi nan Annabi Sulaiman yana da aljanu musulmai wanda suka imani da shi. To amma shaiɗanu, shaiɗan
A cikin aljanun?
A cikin aljani akwai shaiɗan. A cikin mutane ma akwai shaiɗan.
Takadari wanda baya jin tsoro, wanda shi kawai mugunta ya sani, shine shaiɗan. Shi yasa ma aka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ba ce a'udhu billahi minal jinni ba.
To.
Eh, sai dai a ce shayadinul jinni wal insi. Can kuma da aka ce minal jinnati wan nasi, wato sharrin jinnati, aljanin mugaye. Can Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'isi. Wannan nau'ukan shaidanu ne, jinsin maza da jinsin mata.
Na'am.
To kaga a nan aljini kenan duk. To kaga yanzu misali aljani, to sai mu dawo aljini. Bayan zuwan musulunci aljini ma yana nan, kuma ana ta yana shiga jikin mutane ko? Da akwai alamomin da yake shiga ko?
Tunda ba mu daman za mu tattauna mu ji hanyoyin da ake shi aljanin yake bi, wani abu ɗan adam yake har aljani yake kusantarsa ya shiga jikinsa. Menene kuma idan kai za mu zo mu tattauna aljani ma bai isa ya raɓo inda kake ba.
A sosai akwai.
To masu sauraro, kada dai ku sha'afa, kuna sauraron shirin Aljani Halitta Allah Ne, shirin da Dr. Hafizu Muhammad Shuwaki yake nan bana bayanai dangane da hanyoyin da aljanu sukan shafi ɗan adam da kuma hanyoyin da ɗan adam zai bi yadda aljanin ba zai shafe shi ba, da kuma idan aljanin ya shafe shi ga hanyoyin da za a bi a samu waraka har aljanin ya rabu da shi. Tare da ni Abubakar Ashir Ismail da Kanan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfe, mita 90.3 zangon FM. To, Dakta, barkanmu da dawowa.
Barka.
Dakta Hafizu Muhammad Shuwaki, akwai shaiɗan wanda tun lokacin Annabi Adamu da aka halicce shi a aljanna.
Na'am. Na'am.
Da kuma wannan shaiɗan shi ne ya sa Annabi Adamu ya ci wannan ganyen itaciya da Allah ya umarci Annabi Adamu da kada ya ci ta.
Na'am.
Yaya dangantakarsu da shauran shaiɗanu? Shin shi ne baban aljanu ko yaya abubuwan suke?
Eh, wannan shaiɗan ɗin ai duk wani shaiɗanin duniya yaron wannan ne.
To.
Tunda ya ce waye da Annabi Adamu, sai na halakar da dukkanin 'ya'yanka. Sai dai tsirarun mutanen kirki. Sai na halakar da su kakaf. To wannan gabar ita ce. Ai wannan shaiɗanin da ya sa babanmu Annabi Adam ya ci wannan bishiya. Dama yanzu ya ce masa, kai Adam, ka san me na ji? A'a, ban sani ba. Ka ji an ce kar ka ci wannan bishiya ko? To na ji kishin kishin za a kore ku daga aljanna ne a mai da ku duniya. To amma in ka ci wannan bishiyar, to za ka dawwama a nan.
Na'am.
Za ka zama kuma kana da wani mulki. Kana ci ka dawwama ba mai koraka. Sai ya ce, a to in haka ne yanzu ma zan ci. Sai ya ci. Ashe yaudarar sai. To kaga duk inda shaidani yake mayaudari ne. Zai zira ka, zai zira ka. Kuma in ya tura ka kai abin sai ya laɓe. Dan ko a lahira ma idan an zo an ce shaiɗan ne, sai ya ce ka ganni lokacin da nake sa ka kai kaza.
To.
Kai ne daman kai ni daman can na zama mai laifi na. Kai aikinka daban nau daban. Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Haka Allah ya faɗa. Allah ya yi alƙawari, alƙawari na gaskiya. Ni kuma ne muku alƙawari na ce in kun bi ni ba komai, aljanna ta mai rabo ce. Daga duniya sai Abuja. Kuka bi ni.